Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na shida. To mama. Miƙewa ta yi a hankali tana tafiya mai natsuwa. Da ido kawai mama ta bi ta tana kissima abubuwa a ranta. Ba kowa falon, don haka kai tsaye ta wuce bedroom ɗinsa. Yana kwance tsakiyar gadon ya yi rubda ciki sai murƙususu yake yi. Da sauri ta ƙarasa kan gadon a ruɗe take tambayar shi mai ke damunsa. Jin muryar Zubaida ya sa shi ɗagowa da ƙyar, yana kallon ta. Ƙara riƙe shi ta yi ta ci gaba da tambayar. Arman bai iya amsa mata ba, illa bakinsa da ya saka cikin nata yana sha. Zubaida ma gagara haƙuri ta yi ta biye masa suka lula wata duniyar. Sai da ta ga Arman yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta sannan ta dakatar da shi. Please ka bari haka nan, a gida muke, kuma za a iya shigowa. Da ƙyar take maganar cikin sarƙewar numfashi. Shi ma Arman da ƙyar ya iya tsaida kanshi ya koma gefe yana fidda numfashi. Sun kai minti 10 haka ba wanda ya ce komai. Kana Arman ya tashi ya zauna yana kallon ta. Baby, ke kika sa min ciwon nan. Tun ɗazu ina ta kiran wayarki kin ƙi ɗagawa. Da kaɗan na mutu da buƙatar ki. Sorry yayana, ba na kusa da wayar ne. Yaushe kika zo? Ban daɗe da zuwa ba. Na je tambayar ka aka ce ba ka da lafiya. Shi ne mama ta ce in zo na duba ka. Gyaɗa kai ya yi kawai. Bari in tafi kar su ga shiru ban dawo ba. To baby, yanzu sai yaushe za mu haɗu kenan? Ya fara faɗa yana langaɓa baki. Murmushi Zubaida ta yi, za mu yi magana anjima. Ok, sai la'asar lilis ta koma gida da kayan turaren da mama ta bata. Gidan Yazid kuwa kullum ba ci gaba sai abin da ya ƙaru. Da zarar Zahra ta gama aikinta za ta shige ɗaki ta yi tagumi tana tunani. Kusan kullum a cikin kuka take. Ta rasa yadda za ta sa ranta ta ji daɗi. Ga ta rasa wanda za ta faɗa wa damuwarta, duk ta rame ta yi baƙi. A ɓangaren Yazid kullum yana cikin damuwa, domin wata jarabar sha'awa ce ke damunsa. Ya rasa yadda zai sa kansa, duk ya rame ya yi baƙi. Amma ya yanke shawara ɗaya kawai, zai samu Mami da maganar ƙara aure. Tana sanye cikin ɗinkin riga da siket na atamfa ya yi bala'in kama ta. Ga shi ya mata kyau sosai. Ta sha ɗaurin ɗankwali mai step biyu, ko mayafi babu a jikinta. Taku take yi mai cike da ɗaukar hankali. Duk jikinta shaking yake yi. Yana zaune cikin mota ya zuba mata mayun idonsu, ko ƙiftawa babu. Kyakkyawan saurayi ne ajin farko. Amma ba fari ba ne, sannan ba za a sa shi a sahun baƙaƙe ba. Har ta shigo cikin motar bai ma san ta shigo ba. Sai da ta hura masa iskar bakinta ya yi saurin lumshe ido. Oh my God, baby na, za ki kashe ni da salonki. Murmushi Fauzi ta yi tana kaɗa ido. Zuba ma halittar ƙirjinta ido ya kamar rayuwar shi tana maƙale gurin. Darling, wai me kake kallo haka ne? Shafa ƙirjinta ya yi, baby wannan nake kallo. Baby ina son su, ki bani in sha man. Turo baki Fauzi ta yi tana janye hannun shi. Ni kam ba kwanan nan ka ce za ka faɗa ma abbanka ya turo ba? Kawai ka bari sai mun yi aure. Baby ba zan iya kaiwa lokacin ban sha ba, mutuwa zan yi, please. Zaro ido Fauzi ta yi jin ya ambaci mutuwa. Ba za ka mutu ba in dai akan wannan ne, zan baka. Amma daga yau sai mun yi aure. Ai Nabil bai iya magana ba illa cafke bakinta da ya yi ya tura hannunsa cikin rigarta yana matsa mata bakin breast ɗinta. Fauzi duk ta ruɗe sai ƙara banƙara ma Nabil ƙirjinta take. Sai da ya ga tana neman shige masa kafin ya fidda bakinsa daga kan nipple ɗinta, ya ja gefe. Matsawa gurin shi ta yi ta fara ƙoƙarin mai da hannun shi kan na shanunta. Maƙale hannun ya yi ta baya, hakan ya sa ta kasa ɗagawa. Hawaye Fauzi ta fara yi tana goga bobs ɗin nata jikin Nabil, haɗe da wani irin numfashi. Riƙe fuskarta da duka hannun shi ya yi yana mata magana a hankali, yana hura mata iska. Sun kai minti 10 haka kana ta ɗan dawo hayyacinta, ta tsira masa ido. Baby irin wannan ruɗewa haka? Ya faɗa cikin zolaya yana kashe mata ido ɗaya. Ɗan dukan ƙirjinsa ta yi tana turo baki, ba kai ne ba? Murmushi ya yi yana lakace mata kumatu. To baby ni zan wuce. Don Abba zai aike ni bank. To sweetheart, yanzu sai yaushe? Sai mun yi waya later, sai ki bani lokaci sarauniyar mata. Murmushi ta yi tana ficewa daga motar tare da bazo masa ɗuwawu. Ɗan bugun su Nabil ya yi yana ɗan dariya. Baby ni kike ma haka ko za ki shigo hannu ne? Ita ma dariyar ta yi tana mishi gwalo, tare da ɗaga masa hannu har ya fice a motarsa daga gidan. Komawa ciki ta yi zuciyarta cike da farin ciki.
Don ta gama samun namiji tun da ta samu Nabil. Haka ita ma Farida da saurayi Hisham. Kullum suna cikin lalubar juna. Don ita abin nata har ya fi na Fauziya, kaɗan ya hana ranar can ya shige ta, don a falon baƙi suke tasu hirar. Bayan wata 2, abubuwa da dama sun faru da masu daɗi da marasa daɗi. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Yazid da Zubaida, da taimakon malamin Momi, don ba ta zauna haka ba. Yazid ya gama susucewa ya fice hayyacinsa. Ya koma ɗan gidan Momi don sai yadda suka yi da shi. Hatta da zuwa ofis wataran sai Momi ta takura shi yake zuwa, don a gidan yake yini tun safe har sai dare. Abincinsa da komansa a gidan yake yi. Zubaida hankalinta kwance don ta gama samun Yazid. Ga kuɗi ko nawa take so ita da Mominta za su samu gurin Yazid. Zahra kam ko kallonta ba ya yi. Hatta da gaisuwarta ba ya amsawa. Kuma tun safe in ya fita sai 11 na dare, wata rana 12 yake dawowa. Abokanan aikinsa su yi ta zuwa suna neman sa, su ce ba ya zuwa gurin aiki. Ta rasa yadda za ta yi da abin a ranta. Yau dai ta yanke shawarar tambayarsa. Bayan ta gama aikinta da safe tana zaune falo tana jiran fitowarsa. Riga da zani ne na atamfa a jikinta, duk ta rame kamar ba Zahra'u 'yar gayu ba. Fitowa ya cikin shirinsa na fita ofis. Farar riga ne jikinsa sai baƙin turusa, ya ratayo briefcase ɗin shi. Bai ko kalli inda take ba, ya zo zai wuce. "Ina kwana ya Yazid?" Cikin sanyin murya ta yi maganar. "Lafiya," ya ce ya sa kai zai fice. "Am ya Yazid, don Allah akwai maganar da nake so mu yi da kai." Bai juyo ba ya ce, "Ina ji, kar ki ɓata min lokaci, sauri nake." Ya faɗa fuska murtuƙe. Tashi ta yi ta iso har inda yake. "Ya Yazid, don Allah ina kake zuwa kwanan nan sai ka shirya kamar za ka tafi ofis, kuma ba ofis ɗin kake zuwa ba? Domin kusan kullum abokanayen ofis ɗinka sai sun zo neman ka, su ce lafiya ba ka zuwa? Duk kwanakin nan ka fice hayyacinka, wai me yake faruwa? In wani matsala ka shiga ka faɗa min in taya ka da addu'a tunda ni matarka ce." Wani mugun kallo yake bin ta da shi tunda ta fara maganar. Gaba ɗaya takaici ya cika shi. Wai ni yarinyar nan za ta tsare da kalmar tambaya. "Kar ki ƙara kiran kanki a matsayin matata, domin ba yadda zan yi zaman aure da karuwa mai bin mazan titi. Kuma kada ki ƙara zuwar min da wata magana mai kama da wannan." Daga haka ya bi ta gefenta ya wuce. Ba abin da ke fita daga idon Zahra sai hawaye. Zuciyarta wani irin zafi take mata. Ba abin da Yazid yake mata ya ƙona mata rai kamar ya kira ta da kalmar karuwa. Sai dai ta yi mai isarta ta shiga bedroom ɗinta ta yi bacci. Yazid kuwa yana fita gidan Mami ya wuce, da maganganu fal bakinsa. Amma gabansa wani irin faɗuwa yake yi, don bai san yadda Mami za ta karɓi lamarin ba.
Da sallamarsa ya shiga falon. Mami na zaune ta ci kwalliyarta tana karatun jarida. Da fara'a ta karɓe shi suka gaisa take tambayar shi Zahra. Tana nan lafiya, ya ce mata. Shiru ne ya ratsa na 'yan sakanni. Yazid kansa ƙasa ya rasa ta inda zai fara. Son lafiya kuwa? Kamar akwai magana a bakinka. Ɗan shafa kansa ya gabansa na faɗuwa. I Mami, akwai. Ok to go on, ina sauraron ka. Am dama Mami ina son in maki magana ne akan. Mami, ban san yadda za ki ɗau maganar ba, amma don Allah Mami ki man uzuri. Sanyi jikin Mami ya yi, to ka faɗa mana ina jin ka. Mami, dama so nake yi na ƙara aure. Tunda ya fara maganar Mami take kallonsa ko ƙiftawa babu. Yazid, Mami ta kira sunan shi cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara. Kasa amsawa ya yi haka kuma bai ɗago kansa na ƙasa. Ka faɗa min da bakinka kimanin wani lokaci zamanka da Zahra ya ɗauka. Mami ta yi maganar cikin natsuwa. Cikin sanyin jiki Yazid ya ce wata 4 ne Mami. To wata 4? Wani abin Zahra take maka da baka jin daɗi za ka ƙara aure? Ƙara sauke kansa ƙasa ya yi. Mami, ba wani abin ta yi min ba kuma ba abin da ya haɗa ni da ita. Hasali ma ita ta kawo min shawarar ƙara aure. Mami kallonsa take cikin tsananin mamaki. To meye dalilinta na yin haka? I Mami, dama mun je asibiti ne akan rashin lafiya da ta yi, ina tunanin ko ciki ne. To bayan likitoci sun gama bincikensu sai suka ga ba ciki ba ne. Hasali ma tana da matsalar haihuwa. To shi ne ta zo min da maganar ƙara aure. Da fari ma ban yarda ba sai da na ga ta damu sosai kafin na amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Mami take faɗa cikin ranta. Matsalar haihuwa Zahra. Subhanallah.
Tashi ka je Yazid, zan neme ka. Daga haka ta tashi ta shiga bedroom nata. Zagaye kawai ta shiga yi a ɗakin, ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Aure wata 4 a ce zai ƙara wani? Wani irin fassara duniya za ta mana? Jiki a ɗan saɓule Yazid ya fita, sai ya ji duk bai kyauta ba. Amma wani ɓangare na zuciyarsa yana ƙoƙarin dannewa. Yini guda ya kasa taɓuka komai a ofis ɗin. Ya rasa abin da ke damunsa. Ƙarfe 5 daidai ya kama hanyar gidansa. Bai ko je gidan su Zubaida ba. Parking ya a parking lot ɗin gidan ya fito, bai ko ɗauki jakar shi ba ya shiga. Kusan cin karo suka yi da Faruk da zai fito daga falon. Tsayawa kallonsa Faruk ya yi ganin duk ya fice daga kamanninsa. Taɓa baki ya yi yana komawa ciki. Gurinka na zo sai ko madam take ce min baka dawo ba. Faruk ya yi maganar idonsa na kan TV. Shi ma Yazid ɗin taɓa nashi bakin ya yi. Ka shigo ciki ka gan ni tun da yanzu na dawo. Daga haka ya haura sama. Kwafa Faruk ya yi ya tashi ya bi bayan Yazid. A zaune bakin gado ya same shi, shi ma ya zauna. Dama zuwa ne ne maka sallama tun da kai ba ka neman mutane. Zan tafi Indiya ne gobe in tura mu wani course mu shida, kuma wata 6 za mu yi. Taɓa baki Yazid ya yi, "Oh, Allah ya taimaka." Murmushi Faruk ya yi na takaici. To na gode, ni zan wuce, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Faruk ya yi maganar yana miƙa ma Yazid hannu. Musabaha suka yi, Faruk ya juya zai fice. Har ya kai bakin ƙofa ya ji ya ce, "Allah ya tsare." A cikin zuciyar shi ya amsa ya fice yana jinjina hali irin na Yazid. Misalin ƙarfe 8 na dare ya dawo daga masallaci. Shigowar shi ɗakin kenan wayarsa ta fara ringing. Faɗuwa gabansa ya ganin sunan Mami na yawo kan sikirin ɗin. Da ƙyar ya iya ɗaga wayar ya kara a kunnen shi. Ku zo kai da Zahra yanzu, ina neman ku. Daga haka ta katse wayar. Ajiye wayar yayi ya zauna bakin gado, ya rasa ma wani irin tunani zai yi. Can ya miƙe ya shiga ɗakin Zahra. Ta yi shirin baccinta tana zaune kan kujerar da ke ɗakin. Ta ja wani ƙaramin glass table tana cin abinci a kai. Zama ya yi bakin gado yadda yake facing Zahra. Ɗaya da cin abincin ta yi kanta ƙasa, haka kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Muryar Yazid ta ji yana cewa, "Mami ta kira waya tana neman mu ni da ke yanzu. Ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa maki. Duk abin da Mami ta tambaye ki, ki ce i haka ne. Kar ki yadda ki yi wani abu da za ta gane ba gaskiya ba ne abin da na faɗa mata. Yin hakan shi ne samun kwanciyar hankalinki a gare ni. Rashin yin hakan kuma zai zama matsala a gare ki." Daga haka ya fice. Ba abin da ƙirjin Zahra yake sai bugawa. To me wannan yake nufi? Ganin ba za ta samu amsa ba ya sa ta shirya ta fita falo. Yana ganin ta ya tashi ya fice, ta bi bayan shi suka kama hanyar gidan Mami a mota.
Dukansu ƙirjinsu bugawa yake, barin ma Yazid da yake tsoron kar a tona mai asiri. Da ƙyar ya iya sallama suka shigi cikin falon, kan kowa a ƙasa. Zama kowannensu ya a ƙasa tare da gaishe da ita. Zahra, Mami ta ji ta kira sunanta. Da ƙyar ta iya amsawa tana jiran abin da zai biyo baya. Ci gaba Mami ta yi. Ke kika ba ma Yazid shawarar da ya ƙara aure sakamakon rashin haihuwa da baki samu ba? Wani mummunan yankewa gabanta ya yi ta ɗago tana kallon Mami. Mami, Zahra ta faɗa cikin wani irin yanayi. Rasa amsar da za ta ba Mami ta yi, gaba ɗaya kanta ya gama kullewa. Amma ta ya zan faɗi abin da na san ba haka ba ne? Ni ban san da wannan maganar ba, ba mu yi haka da shi ba. To ma meye nawa in ya yi aure, tun da dama ba kula ni yake ba, ba shiga harkata yake ba. Zahra, tambayar ki nake kin min shiru. Mami ta katse ta daga zancen zucin da take. Ɗagowa ta yi ta kalli Yazid wanda shi ma idonsa a kanta yake ko ƙyaftawa babu. Wani irin kallo yake mata wanda ya matuƙar tsorata ta. Idonsa ya sauya zuwa ja, fuskarsa ta rikiɗe kamar horo. Haka take kallonsa. Da sauri ta yi ƙasa da kanta, muryar tana rawa ta ce, "I Mami." Wani abu ne ya doki zuciyar Mami da Yazid wanda ni ma ban san maye ba. Zahra, kin tabbata haka ne? Eh, tashi ku je, Allah ya muku albarka. Cikin wani irin yanayi suka bar Mami wanda ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta. A bakin gate ɗin gidan ya ajiye Zahra ya juya kan motarsa. Ta fi minti 10 tsaye a gun tana bin inda ya yi da ido. Zuciyarta na mata wani irin suya. Daga bisani ta shige ciki, wanka ta yi ta saka doguwar riga, ta hau kan gadonta ta kwanta. Gagarar baccin ta yi, ta ma rasa wani irin tunani take yi.
Meye zuciyarta take saƙa mata? Idonta ne ya faɗa kan Alƙur'anin da ke side drawer ta, wanda Yazid ya ajiye mata bayan ya gama mata cin mutunci. Wai bata ma san yadda za ta yi da shi ba tunda bata san komai cikin addininta ba. Sallar ma kawai yi take yi don ta ga ana yi. Ta kai awa 2 tana karatu sannan ta ji zuciyarta ta yi sakwai. Lokaci ɗaya ta ji duk wani tarkace ya fita daga zuciyarta. Rufe Ƙur'an ɗin ta yi ta kwanta. Ba ta fi minti 5 ba bacci ya ɗauke ta. Kamar a mafarki take hango motar Yazid na yowa cikin layinsu. Suna cikin motar ita da Arman. Suna ƙwaƙular junansu. Saurin zame jikinta daga nashi ta yi ta gyara rigarta da hijab ɗinta. "Baby, meye hakan?" Cikin sarƙewar murya ya faɗa. Zahra gaba ɗaya ta gama tsorata, duk ta rikice. Am ka ga, dare ya yi, ka ga kada a ga har yanzu ban dawo ba gidanmu su zargi wani abu. Please mana baby, kin san gobe zan yi tafiya kuma wallahi a buƙace nake, don Allah ki bari. Ko round ɗaya mu yi a motar nan. Ya ƙarashe maganar yana ƙara matso ta. Don Allah ka yi haƙuri ya Arman, ka ga Momi za ta zargi wani abu in dai ban koma gida yanzu ba. Amma na maka alƙawari gobe kafin flight ɗinku ya tashi za mu yi. Ko a airport ɗin ne. Kin min alƙawari? Eh, na yi. To yanzu ki ban in ɗan sha ko kaɗan ne. Wallahi ji nake kamar zan mutu da buƙatar ki. Bata yi musu ba kuwa don ita ma Yazid ne kawai zai taka mata birki. Amma da sai sun yi ko sau uku ne kafin ya ja motar su ya tafi. Don Zubaida ba ta da haƙuri. Vest ne jikinta, don haka ta zane hannun ta saukar da ita ƙasa. Jikin Arman har tsuma yake, bananar na tashi. Time ɗin da ya ga bust ɗin Zubaida na leƙo shi. Ita da kanta ta haɗa bakinsu guri guda ta ɗaura duka hannayensa kan bust ɗinta. Yana shafa mata su. Hannunta ta sa cikin wandonsa ta fara wasa da, wanda tuni ta gama miƙewa. A hankali ya zame bakinsa daga nata ya mayar kan ɗayan bust ɗinta. Yana wasa da shi. Sai da suka yi kusan minti 20 haka da ƙyar Zubaida ta tsayar da Arman. Sallama suka yi ya tafi akan gobe around 10 za su haɗu. Ido huɗu suka yi da Yazid da ke tsaye compound ɗin gidan yana kaiwa da kawowa. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi wanda tunda take bata taɓa yi ba. Fuskarsa a matuƙar haɗe ya fara takowa inda take. Ido cikin ido suke kallon juna, yayin da zuciyar Zubaida take disco. Daga ina kike? Tun ɗazu na zo ina jiran ki, Momi ta ce kin shiga maƙota karɓo abu. Kuma ina ta kiran wayar ki no answer. Cikin ɓacin rai yake maganar. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya Zubaida ta sauke. Allah sarki yayana, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na shiga gidan Anty Bilki ne ina ƙara mata fiƙihu. Amma don Allah ka yi haƙuri. Ta gama maganar tana haɗa hannunta guri ɗaya. Murmushi Yazid ya yana jin daɗi a ransa ya samu mai ilimin addini. Wani guri kika yi mata yau? Rufe fuskarta da hijabi ta yi, Zadu Zaujain. A lalle har wannan kin sani? To zo mu je ki koya min. Ƙoƙarin riƙe hannunta ya ta saurin matsawa baya, tare da juya kanta gefe. Zan yi maganin wannan kunyar taki very soon. Da mun yi aure ke za ki rinƙa min wanka ni ma na yi miki. Mu kwanta kuma tare. Ya ƙarashe maganar yana kashe mata ido. Wayyo Allah, wallahi ni kam ya Yazid ba na so. Juyawa ya shige falon yana dariya ƙasa-ƙasa. Ita ma bin bayan shi tai tana hamdala a ranta da bai ganta ba. Zama ya kan sofa, ita ma ta zauna ɗan nesa da shi. Baby, yau na zo miki da wani babban albishir. Da gaske ya Yazid? Faɗa min na ji. Cikin zaƙuwa ta yi maganar. Zan faɗa miki amma sai kin min alƙawari ɗaya. To faɗa na ji. Zan maka in dai bai kauce wa shari'a ba. Wani irin daɗi Yazid ya ji a ransa. Kin min alƙawari ranar mu ta farko cikin gidanmu duk abin da na sa ki ko na ce ki min za ki min ba gardama. Ni ko na ce ai ka gama samu in dai Zubaida ce. Murmushi ta yi don ta gane inda ya dosa, insha Allahu zan yi. To kawo kunnen ki in faɗa miki albishir ɗin. Ni kan ka faɗa min haka. Ki faɗa ma Momi cewa a cikin weekend ɗin nan za a kawo kuɗin aurenki, wanda ni ne mijin. Zubaida ji take kamar ta kurma ihu ta yi tsalle don murna. Rufe fuskar ta ta yi, kai amma na yi murna ya Yazid. Ta yi maganar cike da kunya. Sai 11 Zubaida ta raka shi ya shiga motar sai ya gidansa. Washegari da safe take faɗa wa mominta. Murna a gurinta ba a magana, haka ma dadinta. Tun daga lokacin kuwa suka fara shiri na tarbar baƙi. Misalin 9:30 Zubaida ta shirya ta ce Momi za ta je gidan ƙawarta ta haihu. A can hotel ɗin ta same shi don Arman ya daɗe da tafiya don zumuɗi zai kwanta da amarya.
Kiran shi ta yi a waya, ya fito ya shiga da ita. Ko zama ba su yi ba ya fara kissing ɗinta kamar zai cinye ta. Haka Zubaida ma ta zage tana accepting tare da tura mai request. To masu saurare, bari mu dakata.